Lafiya wannan kamar mai gida ya fita da wuri haka?
Ni ba dai ban ma sani ba dai, anti.
Kin ga ƙanwata, kada ki ji kunyata. Faɗa min meye matsala.
Wallahi anti, tun jiya da daddare ba abin da ya wakana tsakanina da shi. Kuma haka nan dai muka kwana dai, kuma ya fito yanzu a fusace zai tafi. Amma a burkice ka wani iri da anya ko namiji ne?
Lafiyayye ne shi. Ina dai tunanin ko abokanan shi ne suka dan bashi wani tsimi. Kin san yanzu angwayen yanzu ana ba su magunguna. To ko shine kila suka bashi abin yayi masa yawa. Kin san mazan nan ba zai faɗa mana gaskiya ba.
Akan me zai irin wannan wautan? Gaskiya anti, in ya zo don Allah ki masa faɗa. Ya daina irin wannan abu.
Kar ki damu. In ya dawo gidan zan taka masa birki. Ai kar ya ja mana gaba ɗaya. Kin ga, ki koma ɗakin ki ki gyara shi, kar ki baki ya iske ɗakin ki kace kace. Kaɗan kenan. Wallahi za ku san da ni kuke zance. Ba dai amarci ba, ina ga yadda za a yi ku ci amarci cikin gidan nan. Ina cikin gidan nan. Wallahi ƙarye wata ƴa mace.
A'a, ai ba ya ka tsuguna ma Malam Audu, da ka yi zaman kama wallahi.
A'a, ba komai wallahi.
To abin da ya sa na zo wajenka.
To.
Wata alfarma na zo da ita. Yanda Allah ya taimake ka, ina so ka rufa min asiri. Maganar yarinyar nan yar wajenka Zainab, ka taimaki rayuwata Malam Audu, ka taimake ni. Ka fidda ni daga cikin kuncin da nake ciki, ka mallaka min yarinyar nan. Domin na aure tanganta a tsakar gidana, ta zama mallaki na, ta zama iyali.
To, a gaskiya Alhaji, irin zaman da muka yi da ku daga kai har iyalinka, ni ba abin da zan ce muku sai dai in ce na gode, Allah saka da alheri. Amma wannan abin da ka zo da shi Alhaji abu ne mai nauyi, kuma da Allah ya sa ka san alaƙa da take tsakanin yanda jinin yaran nan da ita yarinyar da Abubakar ya haɗu, Alhaji da baka zo min da wannan zancen ba.
To Malam Audu, duk abin da ke tsakanin Zainab da Abubakar din ya kai tsakanin ɗa da mahaifi ne? Su ma in ta kama su rabu ana raba su. Ko ba sa rabuwa?
To gaskiya ne wannan maganar taka, amma irin wannan rabuwar Alhaji ai ba ta daɗin rai ba ce, rabuwa ake ba ana so ba. Ni ina ganin Alhaji kai haƙuri, ba wani abu da zaka zo min da shi fa na taimako wanda ban maka ba.
To ba za dai ka ban ba. Ba za ka bani ba, ka hana ni, ba za dai ka ban ba.
Ni ina ganin wannan al'amari Alhaji ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri a bar wannan maganar, mu zauna lafiya, mu ci gaba da irin yadda dai muke tafiya. A yi haƙuri ba dan na ƙi ka ba. A dai yi haƙuri, akwai abubuwan da nake hangawa a cikin wannan abubuwa. Dan Allah dan Annabi ka sa zuciyarka haƙuri, a yi haƙuri.
Ka amsa mana, yarka ce, ba za dai ka ban ba ko? Shikenan, na gode, na ji. Na gode. Dama abin da ya fito da ni kenan.
Wannan ma ya ƙarya ce mai gida. Ya za a yi yarinyar nan kowa ya san tana da mani shekara da shekaru ba tun yanzu ba, sannan a ce za a raba su?
To, ya zaki da mutum? Duk wata hanya da zan yi na bi na nuna masa ni fa ba zan zama ƙaramin mutum ba. Yarinyar nan da alƙawari a kanta, Alhaji ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, yaki.
Caɓe. Lallai kwa da mun sha tsinuwa.
Ba wanda zai tsine mana, domin kuwa ni na san cewar ba zan yi ba hanyar da za mu zama ƙananan mutane ba.
To mai gida, kai ma ta ya za ka ba shi dama cewa ya zo ya nemi neman auren yarinyar nan?
Wato shi yasa ni ma ne masa wata dabara. Na ce ya je ya nemi ita Zainabu, ya nemi soyayyarta. Saboda na san ba za ta taɓa amincewa da shi ba. Kin ga na farko dai shi ba zai ce ni na hana shi aurenta ba.
Ko ma me zai ce dai yarinya ce ta ce ba ta so. Kuma a ce za a mata dole ne?
Gaskiya ba ta yadda za a yi ta so shi, ba za ta taɓa son shi ba. Gaskiya.
In ya so kin gani da in ta ki karɓarsa ruwansa ne kuma wannan ya haƙura. Ni na yadda akan dai wannan abun ko me zai same ni ya sama.
Ca, Allah ka raba mu da sharrin mutumin nan. Ca, to ni tunanin ma da nake yi, kai fa aiki kake yi a gidansa, to ya kenan?
Ai dan ina aiki a gidansa akan wannan abun ko me zai same ni na runguma. Kuma ki sani amma a bakin da Allah ya tsaga ba zai hana shi yanda zai ba.
Allah ya raba mu da sharrin mutumin nan. Amma kar a gaya Zainabu wannan magana. Kawai a batta a rufe, Allah dai ya sauke. Ai, gawayin nan da gawayin 50 sai ya maka girki, amma yanzu ka duba ka gani gawayin 100 shi ma wai ba zai ishe ka girki ba, sai ka lallaba ka ƙone shi. Alaikum salam. Lafiya lau, ina gajiya. A'a, dama kana nan?
Wallahi ina nan, yanzu ma makaranta ta ɓoye mu, yanzu ma wuce na zo.
Ah!
Wa yake kira na?
Wa kika sani zai zo neman ki in ba Abubakar ba? Abubakar ne.
To shikenan, ka ce ina zuwa. Bari in gama abin da nake a ciki.
A'a, yaro an girma. A'a, ba wannan sharar. Ni in an jima sai in ƙarasa. Yanzu nan ina gama zan ƙarasa.
To Umma, bari in ɗauki.
Zan ci gaba da jera. Abin nan.
Umma, bari in je.
To sai kin dawo. An ce Abubakar sai yage baki ake. Kai, Ubangiji Allah ka nufe mu da ganin auren nan. Allah ya nuna mana.
Za ki yi mamakin gani na ko? Ki saka wannan, ki warware wancan, ki kulla wannan, ki kunce wannan. Kuma baki san dalilin zuwa na ba.
Ban san me dalilin ka zuwa wurina ba, amma jikina yana ban tabbas matsala ce.
Ba wata matsala. Zuwa na alkhairi ne, ba matsala ba ce.
Ina jin ka.
Abin da yake tafa da ni Zainab, ni ina neman aurenki. Kuma ni ina so na aure ki. Idan kuma har kika amince kika aure ni, to tabbas ina tabbatar miki a cikin garin nan babu mace da za ta zama ta farko kamar ki.
Aure na? Aure na ba zai yiwu ba. Don ina son Abubakar, kuma ban ga abin da zai raba ni da Abubakar ba.
Ya kamata ki tunani kafin ki yanke hukunci. Ni Alhaji Shehu, ya kamata ki binciki tarihin garin nan, ba ƙaramin mai arziki ba ne ni. Kuma ina so idan kika aure ni a tarihin garin nan zaki zama babu mace irin ki wacce za ta zama ta farko a cikin walwala da jin daɗi. Ya kamata ki tunani Zainab.
In kuɗinka za a shimfiɗa a ƙasa, in taka daga nan har zuwa faɗuwar rana, ba zai sa in sai da soyayyen Abubakar a wurinka ba.
Ina ce kullum ina gaya miki in zaki zo gidan nan, zaki shigo gidan nan ki riƙa yi mana sallama. Haba, sai ka ce ba gidan musulmai ba? Wannan wani irin abu ne? Ɗabi'a nan babu kyau kuma ba na so. Haba. Wai ma me ya faru ke shigo cikin gida ranki a ɓace? Kin fita kina dariya kina farin ciki. Yanzu kin fi shigo ranki a ɓace. Me ya faru?
Zama biya ce a rushe wannan kangon a ko filasta babu, ubanki na fama da keke kina wani wai soyayya. Ana wani maganan soyayya ne yanzu, ana maganan dala kina maganan soyayya, matsiya ce. Ana kiran ki a rushe ginin nan a sake. Wanki kullum yana fama da tsohon keke wai a baka.
Kuma wai Alhaji ne fa yayi sallama. Gan Abba wai yana so.
So Alhaji? Ko dai batan kai yayi bai zaci a gidan Malam Audu ba ce.
Da arziki.
Kai.
Ka san me? Yau so nake in gana maka abincin da baka taɓa cin sa ba ai.
Allah.
Allah.
Shi wannan wani irin abinci ne? Lafiya kuwa?
Wallahi my love. Jikina ne ba daɗi, zuciyana na ta tashi. Diyo ba abin da ne duk jikina yayi sanyi.
Wannan watan kin ga?
A'a wallahi my love, ban gani ba.
To anya kuwa ba abin nema ba ne ya samu?
Babu wani abin nema da ya samu. Jike-jikenta ne da ta je ta sha bokayenta suka bata ne suka tayar mata da zuciya ne.
To yar bakin ciki, yar wahala. Idan Allah ya ce rabon ne, kin isa ki hana ko kin isa ki ja da ikon Allah?
A yiriri inda arziki yake a nan ake samun sa. In dai haifuwa ne na gaje shi gaba da baya. Wani kuwa shi kansa ma sai da aka fidda rai kafin nan aka same shi.
Ai ko za ki sha mamaki, in dai haihuwa ce sai na riga ki yinta a cikin gidan nan insha Allah.
To ai shi kenan to.
Salamu rahmatullah. Malam, barka da zuwa. Zan da zuwa. Zan da zuwa. Ina wuni? Ya gida? To ya aiki? To ya dalla. Zan da zuwa. To dama abin da ya sa na maka waya. Ita wannan yarinya ta wajenka ya sunanta?
Zainabu kenan.
Oh, Zainaba sunan kenan? Ta ci sunanta.
To masha.
To ka san mu da lokacin karkara kan mu zo za ka ji an ce Zainaba. To in ka ji an ce Zainaba, mace ta kai mace.
Allah sarki.
To a taƙaice dai alfarma nake nema a wajenka. Ina son ta da aure wannan yar taka.
To magana ta gaskiya Alhaji, ita wannan yarinya da kake gani da wannan yaro tare da ka gansu wancan lokacin, alkawari ne mai ƙarfi kuma kyan mutum dattijo irin. To magana fa ta yi nisa tsakaninsu. Ka gani kuma bai kamata a ce na ɗau alkawari kuma a je a warware ba, ko ba gaskiya ba?
To a Malam Audu, ban ki taka ba, amma Bahaushe wace wata kusa. Hmm? Wata kusa. Kuma ka san fassarar Hausar ko?
Gaskiya ne.
Yanzu wannan rawanin da yake kanka, wannan hiramin, idan na ce ina so ka mallaka min, za ka iya hana ni?
Mayafi kuma ai abu ne mai sauƙi, ai ba na abu ne. To ina ganin a shawarci Alhaji. Gaskiya ni ba zan warware wancan alƙawarin ba in zo sake ɗaukan wani alƙawarin. Amma ka san 'ya'yan zamani, yaran nan ka je ka nemi soyayyarta. Idan Allah ya taimake ka ta karɓi soyayyarka, to da ni da kai duk kamar yadda ka faɗa ɗaya ne, sai mu ga yadda za mu yi shawara akan shi wancan yaro. Idan kuma Allah ya sa baka dace ba, ita yarinya ta ga cewar kai mata nauyi, wataƙila.
Kaga a sikeli ka ɗora ni?
A ina nufin wai kai mata tsufa.
To za ka ce wai wani wai na mata nauyi. Kaga.
To Alhaji dai haƙuri dai za a yi, ka dai kawai dai ka daina musu soyayyar tata ka gani.
Shi kenan.
Eh, a nemi soyayyar tata.
Samun lamba ta ai kana da shi a kanka.
Wallahi Alhaji wayar ta ai na ba masu caji.
In an bullo ta nan ka bullo ta nan. Shi kenan. Je ka.
To sai haƙuri.
Kana ban haƙuri mutuwa haka mu? Ba yarka ba ce? Na gode.
To ai ka san abin ne, na san da ciwo, abin ne ba daɗi, amma ka daina musu soyayyar ta Alhaji. Yawwa.
Dama an ka daga kwarin ka ji ƙaramin kofi, an kai haƙuri ka zuba ido za ka ga yadda zai fashe. Wannan ɗan iska ne ba mutumin
Ala. Gaskiya Zainabu ban ji daɗi ba. Ta yaya zaki ba shi dama ya zo har ƙofar gidan nan, wannan mugun mutumin da baya so na da ke?
Ka san me kake faɗa kuwa? To wanda ya gaya maka hakan, bai gaya maka yadda abin yake ba.
Zainabu, ina so ki min wani alƙawari. Ba za ki taɓa rabuwa da ni ba. Duk rintsi kuma duk wahala.
So nawa na maka alkawali? Ni Zainabu taka ce, Abubakar.
Shikenan. Amma me ya kawo wannan banzan mutumin wajenki har ya zo ƙofar gidanmu kuma kika tsaya da shi?
Wai so yake ya aure ni. Ni kuma na faɗa masa In kuɗinsa ne zai sa in taka daga nan har zuwa faɗuwar rana, ba zan aure shi ba. Kai nake so.
Hankali na ya matuƙar tashi da na samu labarin ya zo ƙofar gidanku. Amma yanzu da kika min bayani, hankali na ya ɗan kwanta, amma fa ba gaba ɗaya ba. Har yanzu da sauran damuwa a tattare da ni wallahi.
Abubakar.
Na'am, Zainabu.
So nake ka kalli idona. Ka faɗa min za ka aure ni?
Babu wanda zan aura in ba ke ba, Zainabu. Saboda in tabbatar miki da haka, akwai abin da yake faruwa wanda da ban yi niyyar gaya miki ba, ina jira sai abin ya tabbata ne. Kin san akwai wata gona da ma'aifina ya bar min ta gado, ita kaɗai ta rage min, Zainabu. Wallahi tallahi, saboda san da nake miki, saboda ba na son azzalumin mutumin nan ya shiga tsakanin soyayyar mu. Yanzu na sa a sai da wannan gona. Duk ran da aka gama maganar gonan nan, zan zo duk abin da ake na aure zan yi shi in tabbatar mun wuce wajen, saboda mu mallaki juna har abada.
Ka yi alkawali?
Na yi alkawari, Zainabu. Amma wai shin so nawa Abubakar zai yi ma Zainabu alkawari shi nata ne har abada?
To ka yi murmushi.
Ke kullum aka zo gidanki, ke dai cikin tunani, cikin yawo da lilo a tsakar gida? Me yake faruwa? Ko dai baki ɗau shawarar da na baki ba ne?
Wallahi na ɗauki shawaranki kuma na sa an min bincike. Ai bari in gaya miki Hadiza. Wani sihiri ta yi wa mai gidan nan. Idan kwata-kwata yana ɗaki na shi ba namiji ba ne. Da ƙyar Malam na Sauro ya karya sihirin nan. Amma kuma kin san ta hanyar da ta bullo?
Ina fa zan sani, ai sai kin faɗa na ji.
Da aka gama maganar sihiri da ya wuce, da ya zo kwana ɗaki na, sai ta cire wani sabon makirci wai ita ba ta da lafiya. Ta sa wa kanta rashin lafiya, ta dinga zubar da jini, nan ya kinkime ta ya ɗauke ta ya asibiti da ita. Kwana biyun da suke nawa, haka ya je gama sa asibiti yana jinya. Ɗazun nan ya kira ni a waya, ko ya ce ta warke ta yi ras da ita, an jima za a sallamo su za ta zo gida. Aikin ga ko yanzu ta wargaza min duk wani shiri na da farin ciki.
Tabbas lalle wannan kishiyar taki ba ƙaramar hatsabibiya ba ce. Dole ne sai mun yi da gaske.
Yanzu ta wace hanya kike ganin za mu bullo mata?
Ki bari zan je gida na yi tunani. Kafin kwana biyunta ya ƙare, na yi tunanin yadda za mu yi, dole ne mu karya alƙadarinta a cikin gidan nan.
Na miki alƙawari. Ba goma, ina nan ina jiran kiranki.
Sai kin ji ni.
Amma ni Ka san wata yarinya yar gidan Malam Audu mai gadi?
Alhaji. Alhaji, Zainabu kenan. Zainabu, eh, Zainabu ai yar wajen Malam Audu mai gadi ce. Kullum ta kaka masa abinci.
Waye yake zuwa wajen ta zance har kuma yake neman ta?
Eh, na dai ganin wani yaro Abubakar dan gidan Sale mai kanwa, kuma tun suna yarinta suke soyayya. Na san wannan.
Ba abin da ya damu da yarintar su, ni kaina na sani. Ni na fi son kaina da kowa a duniya. Ka ce ina son ganin sa ya zo nan.
Shi
Ka gaya masa shi yaron ina neman sa. Na baka umarni. Ba gobe ba, yanzu yanzu ka je ka ce ina son ganin sa.
Shi yaron?
Ban isa ba ne? Dole in burkita gidan nan. In waje daga tunanin Hajiya, billahi lazi idan ta ki kuma ta abin da 'yan ƙwallon kafa red card wallahi. Na gayyace ka kuma ka amsa gayyata ta ka zo.
To alhamdulillah Alhaji.
To ina da wata buƙata a wajenka. Ina so in canja maka rayuwa daga talauci zuwa arziki, daga kunci zuwa walwala. Amma sai ka yarda da buƙata ta.
To amma Alhaji, ya kamata ka fahimci cewa duka wayannan abubuwan da ka zana, Allah Ubangiji da ya halicce mu zai iya canja su a cikin lokaci, a cikin saƙon kaɗan. Wannan mai sauƙi ne a wajen Ubangiji, ya kamata ka fahimci haka.
A haka ne. Ka fahimce ni? Wannan duk abin da ka faɗa daidai ne. Amma sharɗan su ne sai ka amince za ka bar min budurwarka, ita ne Zainab, na aure ta. Idan ka yarda da wannan, ka gane, kuma ka nemi duk ƴar wacce kake so a garin nan na tsaya maka. Zan baka gidan da zaka zauna kuma in tura ma 'yan canji a akawun ɗinka. Wannan shine abin da nake buƙata da.
Babu damuwa Alhaji, in dai wannan ne ai ina ganin ai na amince.
Wannan ba wani matsala a cikin sa.
Yawwa. To ai haka nake son wayayye.
Amma Alhaji, waɗannan maganganun da kake gaya min da wannan tarin alƙawarruka da kake min, da gaske har zuciyarka kake nufi da wannan magana? Ya kamata ka fahimci cewa kuɗi ba zai iya fansar soyayyar Zainabu a cikin raina ba, Alhaji. Alhaji, dan Allah, dan manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alhaji, kar ka raba ni da Zainabu. Ka bar ni na rayu da masoyiyata ina son ta.
To an taɓa rayuwa da talauci? An taɓa rayuwa da talauci? To kwana 3 ba ku ci abinci ba kana magana a barka da ita, ya zaka da ita? Kalar ka ce? Me ya zaka da ita?
Alhaji, dakata. Ina so ka sani, ina so ka buɗe kunnenka ka saurari abin da zan gaya maka. Na rantse da Allah, duk waɗannan abubuwan da ka tsara min ba su kai fansar da za su fanshi soyayyar Zainabu a zuciyata ba.
Kai ma ka sa haka a ranka, kuma dole za ka bar Zainabu. Tunda na kira kan lallame ka, kana wani zazzare min ido, kana wani nuna min yatsa kamar mai neman watan azumi. To dole sai ka haƙura ka bata.
Naji, ni talaka ne, matsiyaci ne.
Malam, harkar nan fa ta ƙi ta canja. Na yi duk wasu hanyoyi da zan bi in shawo kan yarinya na, al'amura sun gagara. Komai ya ci tura. Menene ya kamata a yarinya nan? Ta ƙi sauraro na, ta ƙi bani haɗin kai.
To, idan sun san wata, ai ba su san wata ba.
Gaskiya ne.
Alhaji, Allah ya mallaka maka dukiya a hannunka. Me zai hana ba za ka yi amfani da wannan dukiyar da Allah ya baka ba wajen jawo hankalin yarinyar nan ko kuma iyayenta?
Ka san abin da nake so ka gane?
A'a.
Iyayen yarinyar nan duk da talaucin da suke ciki, wallahi tallahi kuɗi baya gaban su. Da uwar da uban bakin talakawan matsiyata ne na ƙarshe, amma ina gaya maka abin duniya baya gaban su. Duk harkar da zan bi na yaudare su in ko in rinjaye su da kuɗi, wallahi ya gagara, ba ma saurara, baya ma gaban su. Kuma kaga uban mai gadi gidana ne.
Baya gudu na masu halayensa.
To yanzu kaga dole sai mun yi amfani da turaren Uhudul Kamazu.
Oh, wani turare ne haka?
Turare ne, wato ma'ana da Hausa ana kira mai tazo.
Na'am.
Aljanun duniya suka taru suka fidda fasaha a kansa. Su suka kirkire shi.
Wannan yanzu na ji bayani. To malam, ya za a yi na samu wannan turare, a ina za a nemo shi?
Wannan abu ne mai sauƙi, ina tare da shi a yanzu a cikin gidana.
Alhamdulillah.
Zan shiga zan ɗauko maka wannan turare. Amma ka sani lissafin kuɗin wannan turare baya cikin wancan lissafin da muka yi da kai a baya. Kuɗinsa daban ne.
Ina malam Sabo?
Na'am.
Ina malam Sabo?
Gani.
Idan wannan al'amura suka daidaita, ni kuma zan baka mamaki.
To masha Allah.
Zan baka mamaki, kuɗi ba matsala ta ba ne, buƙatar ta biya.
Za ta biya insha Allah.
Yawwa.
Za ta biya.
Wannan turare a shiga a zo min da shi.
Za a ɗauko maka yanzu kuwa.
Yawwa.
Eh.
Wannan yarinya in ban same ta ba, ina zan sa raina?
Ka kwantar da hankalinka, za ta biya.
An zo a ci banza, banza ba ta samu ba, sai a tashi a je gida. Zo a ci banza, banza ba ta samu ba.
Yau antin ma ba zan faɗa ba. Zaliha. To bari in gaya miki kiji, duk wani habinci habincin ki, duk wani kulle kullen ki, so kike dai in bar gidan nan ko? To wallahi ba zan bar gidan nan ba. Zama daram komai bari in gaya miki sai ya dawo daidai tsakanina da miji.
A hayye nanaye. Ke yarinya, ni kadangaren bakin tulu. A kashe ni a kashe tulu kuma a banne in ɓata ruwa. Wallahi na fi ƙarfin ki. Cikin gidan nan ba wata ƴa da ta isa ta zo ta kwaza ƴaƴa. Ina kallanta ni ban aje ɗa ba wata ta aje, wallahi babu ita.
A hayye nanaye, ashe dama yanzu gashi nan da kanki da kanki kin tona kanki asiri. Shi yasa kika je kika yi asirinki, duk bin bokayenki da malamanki da zaki, shi yasa kika firkita tsakanina da mai gidan nan ba sakat ba wani zaman lafiya. To insha Allah sai na karya asirin nan, kin zama abin tausayi a gidan nan.
Au Allah.
Ke yarinya, karo da rago sai an shirya. Idan kika ce za ki ja da ni, sai dai a ɗauki sanki. Na fi ƙarfin ki.
To bari in gaya miki, mu ci gaba da gwabzawa ni da ke. Za ki ga yadda ɗan sako zai danne ɗan kyau.
Ƙarya kike. Ko a mafarki hakan ba za ta faru ba yarinya, wallahi.
Kayan miya suna faɗa. Duk wannan kayan miya a ce 200? Duk wannan tumatir ɗin. Kai. Ai, Allah ka kyauta, abubuwa sun yi tsada.
Umma, zan fita, Abubakar ya zo yana waje.
A'a, a kyau kai, kyau kai. Kin yi kyau. To ina ɗan turaren nan da Alhaji ya kawo miki? Ki ɗan fesa mana.
Yana ci.
To me kika haɗa rai? Ana gaya muku yadda za ku ku yaran zamani ba kwa son gyara. Ki je ki ɗan fesa. Ai ko ni zan je wajen babanku sai na ɗan fesa. Je ki ki fesa, ki ji da waje na. Abba Zainabu na. Yawwa. A'a, ai gara a fesa. Yaran zamani kenan. Ana nuna muku ga yanda za ku yi, ga yanda za ku yi. Ba za ku yi ba. To ba gyara. In ba ki gyara yanzu ba, yaushe za ki gyara? A'a. Yawwa Zainabu. Kin ji gidan nan inda ya faɗaɗe da ƙanshin turare? Ko ki saki fuskan mana. Saki fuska Zainabu na, saki fuska. Yawwa. Kin gani? To zo ki wuce.
Sai na da.
A dawo lafiya, a dawo lafiya. A'a. Allah ya nuna min ranar auren.
Za a yi
Abubakar, hakika ka shiga tsaka mai wuya. Wato tun da na shigo cikin garin nan nake samun irin abubuwan labarin abubuwan da suke faruwa game da kai da Zainab.
Wannan gaskiya ne.
Ni kuma na ji a rana gaskiya ba zan iya har sai na neme ka mun zauna mun shawara, na baka shawara akan abin da ya dace gaskiya.
Gaskiya ne. Na gode Sani, na gode da tsayawa da kai muka haɗu, ko ba komai kaga zan samu sauƙi a raina saboda kai amini na ne. Kuma wannan abin da yake faruwa ina neman dama wanda zan iya zama in gaya mai halin da nake ciki, ko shawara aka bani zan samu sauƙi a cikin raina. To amma ban samu daman haka ba sai yanzu da Allah ya kawo ka. Na ji daɗi sosai.
Shawarar da zan baka ta ƙarshe ita ce ka ji tsoron Allah. Kada ka je daɗin soyayya kwashe ka je ka aikata abin da ba daidai ba. Sannan kaga mutumin nan mai kuɗi ne. Kada ka je ka matsa a garin soyayya ka je ka abin da zai cutar da kai.
A'a, in ji tsoron Allah kuma ya kake magana haka? Shine da ya kamata ya ji tsoron Allah da yake neman ya raba ni da wacce nake so. Yawwa, amma a ce ni in ji tsoron Allah, shine zai ji tsoron Allah. Ya yi amfani da damar da Allah ya basa da arzikin da Allah ya basa yana neman ya raba ni da wacce nake so. Kaga wannan ai zalunci ne. Wallahi tallahi haƙƙina ba zai taɓa barin mutumin nan ya zauna lafiya.
Allah ya ga duk ɓangare biyu ba sa son ka. Amma dai ka duba gaskiya.
Babu damuwa. Na gode da tsayuwa da kai muka gaisa. Gwara ka zo ka koma kar dare, ka san hanyar tamu ba ta da kyau wani lokaci. Na gode, Allah ya saka da alheri. Za mu yi waya.
Allah.
A gai.
Wai har yanzu baka fita ba? Ni wallahi inuwa na gani shine nace bari dai in leƙo ga waye a wajen.
Wala ban fita ba. Ina nan ina tunanin zuwa gidan mutumin nan.
A'a, to in ba hali kawai ka bar aikin. Ai ba dole ba ne. Ai hanyar Allah ta fi ta cali yawa. Allah zai ba mu abin da za mu ci mu sha cikin rufin asiri. Me abin damuwa?
Ni ba na son a ce da kaina na bar wannan wajen. Mutane su mun wata irin fahimta. Shi yasa nake son wannan abin da ya ɗauko mara ma kan gado. To na fi son a ce mutane ko da za ta bayyana mutane su gane laifinsa ne ba laifina ba. Domin ɗaukan yarinyar nan a irin wannan ƙadamin, mun ɗauki yaro mun masa alƙawari. A zo yau a ce ai duniya ma cewa za ta yi kawai kuɗi muka bi, mun kwaɗayi muka bi.
Kai. Wai to yarinyar ma nawa ta yi? Kawai saboda budurwar zuciya? Ni na rasa ma jarabar da ya gani a jikin Zainab wallahi.
A? Wato mutane kuma ke dai ba sai dai a yi sha'ani ba.
Hai.
Ai ɗan adam da yake gani ke dai ki bari kawai. Amma dai kawai dai ke dai ki ci gaba da mata addu'a kawai. Ni in Allah da wannan abun zan san yadda zan ɗauko shi.
To, Allah ya raba ta da sharrin Alhaji. Allah ya shiga tsakaninsu da shi. Ina nan ina addu'a ba dare ba rana.
Kuma Allah yadda Allah zai amshi addu'ata.
Ai ke dai ba kya ce Zainabu nawa take ba. Duk inda mace ta kai daidai gwargwadon yadda za a nemi.
To, Alhaji, ya kwana biyu?
Allah lafiya lau.
Allah ya samu dace. Allah ya rufa asiri.
Yaya me labari?
Talle ai labari yana wajen ku. Wato kai ba abin da ya kamata kai sai dai ka gode ma Allah. Allah ya baka rufin asiri, ga arziki, ga mata, sannan kuma ana da cikin rufin asiri, sai dai a gode ma Allah.
Abubakar kenan. Allah sarki. Aka ce mai daki shi ya san inda yake masa yoyo. Wato Abubakar, kana gani ga gida mai kyau ga kuma mata masu kyau a ciki, amma kuma babu kwanciyar hankali, babu biyan buƙata.
Eh to haka ne, gaskiya ne. Duk da haka dai sai dai a gode ma Allah. Yanzu ni kaga ina cikin barazana ta mutumin nan da na baka labari tun kwanaki, wannan tsohon da ya dage yake neman shiga tsakanina da Zainabu. To amma kai kaga matsalar dai bai wuce ta maganan aihuwa ba ne. Na sani dama yana daga cikin dalilin da yasa aka auro ita wannan amarya. To Allah Ubangiji ya kawo, Allah ya kawo. Sannan Alhaji, ka san mahaifin Zainabu ai a gidan wannan mutumin yake gadi. Amma wallahi talla ina so ka gane ina cikin babbar damuwa fa. Kar ka gani haka kawai, juriya nake saboda ina gab da na rasa Zainabu.
To gaskiya ya kamata a ce mu samu lokaci mu tattauna. To yanzu an kira ni, kaga ina sauri zan je kasuwa, amma abin da za a yi, ya kamata a ce ka sa mana rana, in ya so sai mu zauna mu tattauna mu san yadda za mu bullo wannan matsalolin.
Wannan gaskiya ne. Abin da za a yi, mu bar shi zuwa gobe mana, in dai kana nan.
To shikenan, ai tun da ka yi goben ne ma kawai ko da yaushe kawai ka zo.
To shikenan.
Kira na waya kawai ka zo, ba matsala.
To ba matsala, insha Allah zan shigo gobe.
To shikenan.
Na gode Alhaji.
Ni ne da gode.
Ba na son fitina, amma ina jin tsoron wannan lamarin.
Haka ne Umma. Ni yanzu abin da na yanke hukunci a raina, ba zan taɓa ƙyale masa Zainabu ba. Ko da ya iya nasara ya juya hankalin Zainabu. Ballantana ma ni na san akwai kamar wuya ya iya kau da hankalin Zainabu a kaina, Umma.
Ta ya zai yi da mahaifinta tun da ƙarƙashin shi yake aiki?
A'a, ai mahaifin Zainabu baya goyon bayan wannan zaluncin, saboda shi dattijo ne, mutumin kirki ne. Baya goyon bayan zaluncin wannan mutumin.
Duk da haka ya kamata ka tsaya da addu'a. Domin ina jin tsoron kar su cutar min da kai, kai kaɗai nake tare kai tun da mahaifinka ya rasu, daga ni sai kai muke rayuwa. Yau idan na rasa ka ya zan yi?
Haba Umma, don Allah ki haƙuri, ki kwantar da hankalinki Umma. Ba na son na ganki a cikin wannan halin. Insha Allah, in Allah ya yarda za mu kasance tare, za mu rayu tare, za mu kasance tare har zuwa lokacin da zan yi numfashi na na ƙarshe. Ki haƙuri Umma, ki kwantar da hankalinki.
Ƙuruciya.
Ai kin dai ji yanda yarinyar ta yi da Alhaji ko?
Ƙuruciya.
Ai dama idan Zainabu ta cika yar halak, ai bai kamata ta yi wa Abubakar butulci ba.
To shi dai dama dai alƙawari in an ɗauke shi kamata a bi yadda za a cika shi.
Gaskiya.
Kai, baka iya sallama ba? Ko ma ka yi sallama.
Wa zai kare masu fa?
Wa alaikum salam.
An ce Malam Audu.
To ko kai ba? Waye yake sallama?
Wani mutum ne mai mota.
To da Allah kai nan gaban ka je gidan mutane ka riƙa sallama kafin ka isar da saƙon da ya kawo kaji? Yawwa, ka je ka ce masa ina zuwa.
Tana sanya dagi.
Ai ba zai wuce wannan alhajin ba. Sarkin naci.
To, kuma dai menene dai ba wani abu insha Allah, bari in je in ji abin da ake ciki. Kuma wane ne? Bismillah.
Ka kora masa jawabi. Da lafiya. Haba, an yi mutum haka mai budurwar zuciya.
Uwar gida ran gida.
My love, sani da zuwa.
Kin ga da kike kuwa? Shi yasa Hausawa suka ce Da tsohuwar zama ake magani.
Au sai yanzu ka gane tunda ka kawo sabuwar ta kasa yi maka maganin komai ko?
Wayan tambaye ki ma. Wai tana ina ne?
Tana nan cikin ɗakin ta tayi lambu. Ka san duk ranar aiki na ji take kamar an yi mata wahayin mutuwa.
Kin ga, ki bi a hankali kan mata ce tashi mu shiga ciki. Ai matsalar ta ce ba ta mu ba. A'a. Lafiya? Menene kuma ya kore ki daga cikin ɗakin ki?
Yana ciki.
To.
Yana ciki.
Waye wai a cikin ɗakin, aljani ne ko me?
Ba aljani ba ne, maciji yana ciki.
Maciji ba kika ce? Maciji a gidan nan? To ai ko ƙarar kwana ce ta kawo shi. Bari in je in duba.
Ramu ko a ranar biki da yunƙuri. Za a gwabji mai ƙarfi bai faɗi ba.
To. Ke, kinga. Ni fa na caje ko ina a cikin wannan ɗakin. Ko kyankyaso ban gani ba, balle maciji.
Wallahi yana ciki wallahi, sai dan wani ramin ya shiga ko ya shiga cikin silim, amma yana ciki wallahi.
Dan haka ki shiga ciki ki je ki kwanta.
A'a wallahi. Ɗakin nan akwai maciji wallahi, ni ban kwana a ɗakin nan, sai da mu tare mu je ɗakin yaya mu je mu kwana dukan mu.
Jar uba. Shaɓɓijan, ai uban kuturu ya kaɗan bare na makaho. Yau mijina ke ɗakina, ki ce za ta kwana cikin ɗakina, ƙarya kike wallahi baki isa ba.
To shikenan, wallahi ba wanda zai bacci a gidan nan.
Au, baby kai ka yadda ma maciji ne ma a cikin ɗakin ta, ƙarya take ba macijin da ke cikin ɗakin ta wallahi.
Kunga, kunga, ya isa haka. Ni yanzu ma wallahi ban san yadda zan yi da ku ba.
Kin san me ke tafa da ni?
A'a.
To zan miki babban albishir. Idan Allah ya kai mu nan da ranar Juma'a, iyayena za su zo kawo kayan aure gidanku.
Allah.
Kin san an sai da gonan nan.
Da gaske?
Kwarai da gaske.
Alhamdulillah. Yau na fi kowa farin ciki. Ka san me Abubakar?
A'a.
Tun da nake ban taɓa jin abun farin ciki da albishir da aka min irin na yau.
Wato na ga lokaci ya kamata da hakan zai yiwu. Saboda wannan azzalumin mutum, shedanin tsohon nan ya dage sai ya shiga tsakanin soyayyar mu. Ba na jin zan iya ɗauke rabuwa da ke a cikin raina.
In Allah yadda ma ba za mu rabu ba. Amma yanzu ni bari in je, ban ganta zama ba.
A'a, to ki tafi ina kuma?
Kai, Abubakar ina zan je? Zan je in sanarwa 'yan uwa, abokanaye duka.
To na gane. To dai haka ne, ni ma zan je mu ci gaba da shirye-shiryen abin da ya kamata. Kin san ba mu da lokaci mai yawa.
Abubakar, ina son ka.
Abubakar yana son Zainabu. To alhamdulillah. Allah ya bar mu tare.
Amin ya Allah, masoyi.
Kai Ammani.
Ashe mutum baya.
Wai yaushe za ta shafa turaren nan? Yau kwana 3 ba amo ba labari. Shiru kamar malam ya ci ruwa. Me yake faruwa?
Kai. To abin da ya kam da mamaki. Amma kuma malam Sabo ake saka manyan kawo kai ke. Dan duk girman nama in dai dora wukan nan. Idan ka ji yak.
Kai, ƙarya kake. Ko yankan zarto bai kai ba, balle ya kai wai yankan wuka. Idan kai wasa za ka ji a jikinka. Makarecin banza, makarecin wofi. Ni ina zargin ma da kai ake haɗa baki ake mun wani abin ake wanke.
Haka ne Alhaji, ai in ka duba kankantawa, ai za ka dan tausaya ma ko Alhaji? Za ka tausaya ma, za ka tausaya ma ai ko?
Waye kai? Wali ne kai? Ina magana za ka ce min kamar kai waye kai? Ƙarya kake, kwana 3 ana abu ɗaya, wallahi tallahi kai wasa da 'yan sanda zan haɗa ka. Ina tunanin kai ma da kai ake haɗa baki ake wanke. Kwana 3 ta ki shafa turaren nan ka zo kana min magana aiki kamar yankan wuka ko yankan zarto ya kai?
A'a Alhaji, ai ina. Ai ba zan, ai Alhaji ban taɓa sa na zan ci amana ka ba, kuma ba zan ci ba.
Ka san fa ni ina da ƙarfi, bar ganin ina da dukiya, ina da ƙarfi. Yawwa, kuma zan iya kirɓar ka wallahi. Kana kokon ka shiga taitayinka. Na ga canji.
To, ina ga dai malam Sabon na kiransa zan awaya dan ni kana abin na ga abin ya fara canza.
A to ya rage naka, ai dama ni na gaya maka. Idan abun nan bai yi ba.
Wallahi Alhaji ni fa ba malami nake ba. Kai dan mugori na nake wallahi, aiki na sha yanzu magani yanzu kamar yankan wuka na ko.
To sannu dan magori. A ina fata Ammani ya gaya maka dukkan bukatu na akan iyalina.
Wato Alhaji, Wallahi an mani shi zo su da ni ya gaya min bukatunka cikin duniyarka. Wallahi ya ce min shekara da shekaru kai da iyalinka kuke zaune, wallahi ko batan wata ba ta yi ko. Wallahi ya gaya min maganin Hausa na kasha na Bature kai, wallahi har can ƙasar waje an ce an kai ka an sa ka ga inji an ce baka haihuwa ko.
To abin da nake so da kai, idan har ka cika dan magori yanda ake faɗa Labidu wane ne wane ne, ka kira ka yi kirari dai a kanka. To idan iyali na ta samu juna zan baka naira miliyan 1.
Miliyan 1? Ka ji ko?
Ƙwarai kuwa.
Miliyan guda fa Alhaji.
Shi wanda kaga Alhaji nan mai gidan nan na? To shi lailatin kadarin al'umma ne. Idan Allah ya sa kai sa'a a kansa, sai dai ka bata labari.
Wallahi Alhaji in dai batu na haihuwa ne, wallahi waraka ta zo ma wurin ga kaji. An shi guda a tai ka zuba mata inda taka kwanci ga ruwan wankanta. Wagga guda kuwa Alhaji ka tai a barbaɗa mata ta dinga sha.
To godiya nake. To bayan miliyan 1 zan baka keɓaɓɓen gida ginanne. Zan baka kujera biyu, ɗaya kai umara ɗaya kai tawali. Wannan na maka alkawari zan inganta rayuwarka in har wannan abu ya tabbata.
Wallahi ni dai waraka ta zo cikin duniyar ka.
Godiya nake.
Wallahi Alhaji.
Anya mutumin nan ba ɗan damfara ba ne? Nayi abu shiru kamar ka aiki bawa garin su, babu wani labari, babu canji.
To haka ne Alhaji, ka san wani lokaci da yake shi magani dace ne. Da Allah ya sa maganin ya karɓe ka Alhaji, to da wani zancen ake yi ba wannan ba.
Kai.
Kuma Alhaji ai akwai mafita. Akwai wani malamin nawa ai, Malam Sabo. Ka san ni wani lokacin ana yin lakabi da mai malamai.
Ni anya yanda kake wannan zaman kamar wani bazaurin kunkuru, ba da kai ake haɗa baki ake damfara ta ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in na gane da kai ake damfara ta, billahi allazi ubanka zaka ci, ba za ka taɓa jin daɗin labarin duniya ba wallahi. Wallahi akan wannan abin zan iya ɓata da kowa wallahi.
Alhaji kuma a ce ni a rayuwata rasa wa zan dora akan keken bera sai kai Alhaji. Duba girman gidan na fa.
Ka duba gida, ka duba dukiya, ka duba kadara. Amma yau a ce idan na mutu babu wanda zai gaje su. Wannan shine bakin ciki na a wannan rayuwa.
Gaskiya ne Alhaji. Ita kuma Hajiya ta yi shirin.
Wa ke magana Hajiya? Ai injin murza taliya ya fi min Hajiya, tunda zai murza ka cika koshi. Allah ni fa da ganin ta gwandan ga turmi a tsakar gidana na dakan sakwala ya fi mun. Ta gaji ta zama sikarat, menene amfanin ta? Wannan mata banda ɗiban kuɗi na me take yi? Ta ki aihuwa, akawun ɗinta tara. Tara akawun ɗinta. Ni da nake da dukiya akawun biyu nake da shi, akawun ɗinta tara.
Ikon Allah. Ga ta da yawan adashi Alhaji. Da an ce an zo ɗauka sai an ce ai nan hoshe hoshe a layi.
Amma kun yi magana dan tana ba ku toshiyar baki, Hajiya Hajiya, kar ka ƙara ko ƙyauren maka ne, kar ka sake mun maganar ta. Ba na so. Mai na ɓaci yake wallahi. Ka banni da abin da ya dame ni. Malam waya kake magana?
Malam Sabo.
To shi kuma ina yake?
Eh, Malam Sabo wato shi ni wannan bawan Allah bana jinsa, malami ne sosai, yana da aiki. Aikin sa akwai zafi Alhaji, nan take cikin ikon Allah.
To za mu je. Za mu je. Amma idan na je ni kai ka kai ni, duk malaman nan kai kake haɗa da su. Idan labari ya sake dawo irin gidan jiya, wallahi ubanka zaka ci. Wallahi ubanka zaka ci. Ni ban san ba, za mu je, amma idan muka je muka da labari ya canja, wallahi ubanka zan ci.
To Alhaji kuma In aka dace ba.
billahi lazi murtsaka ka zan yi. Yawwa, ba zan tsaya ne ba hanza ba godiyarsa ba. Ina kashe kuɗi ba abin da ya canja.
Allah ya sa mu dace. Ai insha Allah ba da dace.
Wato ke kullum ina nema miki amincin Allah, amma ke kin ƙi min amincin.
Ban gane na ƙi maka aminci ba. Me kake nufi?
Shekara ki nawa a gidan nan? Ko batan wata baki taɓa yi ba. Kullum sai dai ki ci ki sha ki kwanta. To wallahi bari in gaya miki, ni na gaji. Wannan takaicin ya ishe ni haka. To ni ban ma san buga miki aka yi ba gidanku. Da tun farko sai a gaya min ke juya ce.
Sai yanzu na gane inda ka dosa, wato ni juya ce bana haihuwa.
Asibiti nawa ka kai ni aka auna ni? Ko duba maka aka yi aka sanar da kai ni juya ce bana haihuwa?
Au, wai kenan gani kike kamar da wasa nake ko? To wallahi zaki sha mamaki ko.
Ayyiri na naye. Aure zaka ƙara ko? Dan Allah dan Annabi in ka fita gidan nan kar ka dawo sai tare da mata.
To wai me kika isa ki? Me kika isa ki? Babu abin da zaki. Gidana ne fa, kuma ni ke da ikon komai a cikin gidan nan. Ki bar ma ki gani, yanzu zan je in sa yi magana auren nan.
Ka sa manjaye a magana ka sai dai mu sha mamaki. Ba zan hana ka ƙara aure ba, amma wallahi sai ya zamo kamar baka yi aure a cikin gidan nan ba.
Ƙuruciya bakin yaro da gaskiya.
Wallahi da ni da kai ɗan halaka fasa cikin gidan nan. Sai ka tabbatar da ka taɓo ma kanka dodo na cikin kududdufi wallahi. Bara in shiga cikin ɗauko gele.
Zainabu. Wato wai yaushe za mu yi aure ne?
Mata da miji? Ai kawai a gani na fatiya kawai nake jira a shafa. Duk mun riga da mun zama mata da miji insha Allah.
Kuma fa wannan gaskiya ne. To amma kin san menene?
Sai ka faɗa.
Wallahi ina son ki da yawa. Ni ma ban san me yasa ba.
Ni ma ina son ka sosai. Kullum ji nake yi soyayyar ka kare girma take a zuciyata.
To shikenan, alhamdulillah tunda haka ne. Allah Ubangiji ya ban mu tare. Allah kuma ya ba mu mafita.
Irin maganganun da kake min yake sa ni Zainabu kamar na fi duk sauran matan duniya kyau.
To kin san menene? Kin cancanta ne shi yasa nake yi miki wannan magana saboda kulawar da kike bani. Kar ki mamakin wannan.
Amma sauri na manta Umma ta aike ni gidan Kande in karɓo fiya-fiya don kwari sun dame mu a gida. Kuma daga nan in na dawo zan kai wa Abba abinci. In ba matsala ka iya raka ni?
Me zai hana? Kin san irin wannan aikin na iyaye ba a jira a kansa. Umarni ne mai ƙarfi. Saboda haka in ba damuwa sai raka ki ai.
To shikenan, na gode, bari in ɗauko.
Shikenan.
Kai da Allah kai mun shiru. Shashashan banza, shashashan wofi. Babu wani mutumin da zaka ƙara kamun billahi lazi ne da shi, babu shi. Kai bari ka ji ammani, daga yanzu Nijar ma zan tafi. Ka san ilalla? Ka san dai ƙarshen malamai ilalla ko? To can zan tafi. Babu wani haƙuri da zan yi da Allah. Maganar banza da Allah, ka zo ka dame ni ka ɓata min lokaci da Allah. Na ce maka Nijar zan tafi, kar ƙara kan magana. Babu mutumin da za ka ƙara kamun yadda da shi, macucin banza kawai. Na gaya ma.
Amma ka ji tsoron Allah. Ka san za ka mutu. Kuma idan ka mutu sai an tuhume ka akan duk abin da ka aikata, kuma wallahi bari in gaya maka in ba ka yi gaskiya ba, in ko baka aikata alheri ba, wallahi tallahi za ka yi bayani a can. Ka san yadda za ka ji. Menene dalilin da yasa kake ɗauka Alhaji kake kai shi gidan malamai? Dan kai ne kake ɗaukar shi kake kai shi gidan malamai. Bayan ka san cewa alhajin nan juya ne ba haihuwa zai ba. Suke canza mishi ra'ayi, suke gaya mishi maganganu, su juya mishi ƙwaƙwalwa kullum akan magana haihuwa, kuma bayan ka san cewa alhajin nan juya ne ba haihuwa zai yi ba, saboda me?
Ni dai mai neman abinci ne hajiya, kuma dai ban taba matsa masa na ce Alhaji mu je gidan bokaye ko gidan malamai ba. Shi ne yake zuwa itira sasani ya je ya shiga mota mu tafi, ya ce sai na kashe gurin bokaye da malamai. Kuma hajiya in ban yi ba zan yi ta abinci na sai hana abinci. Kuma ni hajiya gashi ba na san irin maulan maulana.
Yanzu dai neman kuɗi kake da Alhaji.
Gaskiya.
Kuɗi yake baka ai.
Sai kai kuɗi.
To ni zan linka maka abin da yake baka.
Eh?
Eh, zan linka maka abin da yake baka. Sannan kuma abin da nake so, duk yanda za a yi ka canza min tunanin Alhaji, ka juya mishi tunani ya daina wannan biye-biyen malama.
Shikenan hajiya. An gama, yanda duk kika ce haka za a yi.
Saurara, ba wai duk yanda na ce haka za a yi ba. Ka fa san halina, ba ni da kyau, ba a min in ɗaga kafa, ka sani ba wai baka sani ba. Saboda haka abin da nake so da kai guda ɗaya ne. Kar kai min alkawari wallahi ka zo baka cika ba.
Wallahi ba za ka ji daɗi ba, ba za ka taɓa jin daɗi ba, jin daɗinka ya ƙare a cikin gidan nan.
Wannan fa shine gaba tsini baya siyaki. To, Hajiya, ba komai. Amma Hajiya, ni in haka ne kuma ai da ke da Alhaji ma duk kun zama dangerous.
To, ni dai na baka lokaci. Kana ji na? Na baka daga yau zuwa gobe. Saboda haka ina nan ina jiran ka, ka je ka yanke hukunci. Ka tunano kuma wallahi ka shirya kanka abin da zai fitar da kai. In ba haka ba, na rantse da Allah ba za ka ji daɗi a gurina ba. Ruwa ka daina shan shi a cikin gidan nan cikin kwanciyar hankali wallahi. Tashi ka je. Kana fama da shegiyar riga sai ka ce maka burin burin kana fama da ita.
Amina.
Na'am ƙawata.
Abin da ya sa na kirawo ki, ina cikin matsananciyar damuwa a cikin gidan nan. Dangin miji sun taso na gaba.
Dangin miji?
Tashin hankalin safe daban, na maraice daban. A don dole so suke mai only ya ƙara aure. Dalili kuwa saboda ban taɓa haihuwa a cikin gidan nan ba. Haka kuma abokinsa Abubakar. Don ni abin da ma nufi zargi, Abubakar shi ya samu masa matar da zai aura.
Aure?
Amina, ba ni da wanda zai magance man damuwan nan a duniya. Na rasa ya zan yi da rayuwata.
Haba, haba ƙawata. Kina da kamar ni a ce wannan matsalar za ta dame ki? Wallahi ba sai isa ba. Ina cikin garin nan da za a yi miki kishiya. Ni fa bakan gizo ne mai shanya ruwa. Gobara daga kogi maganin ta sai Allah. Ki kwantar da hankalinki. Ina mai tabbatar miki sai mun hana kowa sukuni da kwanciyar hankali a cikin gidan nan.
Allah Amina, ta yaya hakan za ta faru?
Ni kuma zan kawo miki wanda zai magance miki matsalanki har cikin gidan nan. Ki kwantar da hankalinki ƙawata.
Ni kuwa in kika yi min haka, zan baki abin da zaki sha mamaki sosai.
Haka nake so na ji, ni ma zan baki mamaki.
Malam Sabo.
Na'am.
Ba ni da wani buri a rayuwata yanzu da ya wuce a ce idan na mutu a ce ina da wanda zai gaji abin da na bari. Wannan shine babban buri na.
Malam Sabo, ai ko har Allah, har in Allah ya baka nasara kai sa'a matar Alhaji ta haihu. Ne maka murna. Dan kakar ka ta yanke saƙa.
To, da farko dai mu aikinmu yana tafiya ne bisa yaƙini da kuma yarda. Matsawar aka samu kokwanto daga ɓangaren ka, to gaba ɗaya aiki ya riga ya lalace.
A Malam Sabo, ban fahimce ka ba.
Komai mai sauƙi ne a gurinmu. Matsawar akwai shi a duniya. Ka yarda ka amince za ka samu haihuwa daga maganin da za mu baka?
Shikenan, babu matsala, na amince, na yarda.
To a nan matsalar take. Kowa zai gaya maka ya yarda ya amince, amma a zuciyarsa abin ba haka yake ba.
Haka ne malam.
Idan aka sami irin wannan maganin, ko na gaske ne, to ba zai yi aiki ba.
To ba komai, ni kuma insha Allahu zan baka mamaki. Duk lokacin da aka ce Hajiya ta samu juna har ta haihu, to za ka yi mamaki. Wannan wajen sai na miyar ma shi da'ira.
A'a, ai ko kwabo ba zan ansa ba. Ka je sai matarka ta haihu. Idan matarka ta haihu, to daga wannan lokaci dufa abin da na yanka maka babu neman ragi.
An gama.
Ka aminta?
Na amince.
To shi kenan.
Ai Alhaji ya wuce haka.
To masha Allah.
Haba. Ai goye ta bai buƙata ta biya.
Masha Allah.
Haba. Ai bana jin Alhaji. Wannan ban da ka masa ba.
Mu kuma daga ɓangaren mu zaka ga aiki da cikawa insha Allah.
Ƙuruciya ba.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da ka ji an ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai.
Wannan yaro da gaske.
Lafiya kalau. Yanzu ke in banda yaran zamani in ce ki turo min shi sai ki sako shi a gaba fito.
Baba, in ban sako shi gaba bane, aiki yana mai yawa, zai iya manta.
Wallahi baba, na ce mata zan zo dai, amma da ta ce kiranka ne sai na ga bai kamata in yi ƙasa a gwiwa ba, gwara in biyo ta mata.
Dama abin da yasa ce ta kira min kai. Wannan yawan kaiwa da komowar naka a gidana yayi yawa. Ka turo iyayenka dan ina son mu yi san magana da za mu tsayar da su, ko ba gaskiya ba? Sai ka turo su sai mu ga.
Aikin banza, aikin wofi. Ina daidai da kowa wallahi.
San da zuwa lafiya.
Su waye waɗannan kuma? Gidan kale kale ne ko gidan kalanda ko gidan ful ne?
A ai yata ce ta ciki na.
Ayya. Ke ya sunan ki ne? To shi wannan fa?
Kai Abubakar, mai gidana ne, shine mai gidan nan.
To ai baba, na ga ya shigo yana ta faɗa ne. Shi yasa ba gaishe shi.
Kai!
Ina wuni Alhaji.
Kanin ubana ne kai, na shigo da faɗa tambaya ta zaka ko gidanka ne nan na shigo ina faɗa, ina ruwanka da faɗa na? Kai abin da ya kawo ka mana. Ka ce wannan yarka ce, shi fa?
Kai Abubakar, wannan mai gidan ne, shine mai gidana.
A'a, ka gaya mu meye matsayinsa a wajenka.
Eh, shine ai nake sa ran zai aure ta.
Au me? Kai, amma ka san nan ba dandalin hira bane. Kai, ka fita, ka fita.
To ba matsala, kuje kuje ba.
Kana mun wani fita. Iskin banza. A'a. Ki tafi a hankali. Kina ji? Ki san irin mutanen da za ki na mu'amala da su. Wannan da gani 'yan shisha ne. Wannan uwarta ta biyo ba kai ta biyo ba. Yawwa, Allah kiyaye. 070 na.
Yanzu idan ka tafi sai yaushe?
Ai kar ki damu. Ba a zama zan yi ba. Ha. Na ba amarya ta a gida ko sai in je in zauna a waje, ta bari zan dawo.
Kadai ka wuce ƙarfe 5.
Zan wuce ba. Ah. Zaliya!
Na'am my love.
Ah, ga amarya ta nan. Da Allah ki kula da ita, ni zan fita in je in dawo.
Ƙwarai kuwa, ga amarya ta sha kamshi. Ko ina kamshi yake ta yi, gida ya ɗau harami. Ya san amarya ta shigo, hatta kajin da ke gidan nan sun san amarya ta zo saboda an fara masa ɗauke ɗaya ɗaya.
Ni dai ba wani nake magana ba. Zaliha ke ce babba. Amarya ita ce ƙarama. Sannan kuma amana take a gurinki. Ki riƙe ta tsakani da Allah. Kamar ƙanwa take a gurinki. Sannan kuma idan har kika cuce ta, to fa Allah ba zai ƙyale ki ba.
Haba my love. Ya za in cutar da kanwata? Ai ni wannan kallon kanwa nake mata, ko in ce maka kallon ya nake mata. Zan riƙe ta hannu bibbiyu tunda amana aka kawo mana ita.
Yawwa, ai haka nake son ji daga bakinki. Ke kuma Husaina, ga Zaliha nan. Ina so ki ɗauke ta tamkar yayi ki ta jini. Dan Allah dan Allah, abin da nake so da ku, ku haɗa kanku a cikin gidan nan domin zaman lafiyanku shine kwanciyar hankali na.
My love, ai yanzu zaka samu kwanciyar hankalin da baka taɓa samu ba a cikin gidan nan. Za mu zanna lafiya kuma za mu haɗa kanmu tamkar kashin awaki.
Yawwa Zaliha, Allah ya miki albarka. To ba kin ga ita yarinya ce karama. Sai kin bi ta hankali saboda bata san komai ba.
Kada ka damu, zan bata training wajen girki da kuma sauran al'amurra.
To alhamdulillah, na ji daɗin jin wannan magana. To ni yanzu zan tafi gurin ƙwadago. Amarya, me kike son ta miki da shi?
Ai ni duk abin da anti take so ni ma shi nake so.
Kaga, ka so mana balango da kaza da kuma kankana da abarba.
To Umma, dama wata shawara na zo mu yi ma akan abin da yake faruwa tsakanina da Zainabu. Umma, me zai hana gona ta da ta rage ta gado da mahaifina ya bar mun, wanda take hayin fadaman nan, a siyar da ita saboda in dan samu kuɗin, saboda na yi maganar aurenmu da Zainabu? Kin ga ɗan abin da ya rage ko jari na ja da shi, Umma.
Haka ne. Wannan hukuncin yayi, duk abin da ka yanke daidai ne.
Alhamdulillah Umma. Dama ya kamata in yi miki bayani, iyayen Zainabu sun ɗan damu akan maganar auren nan saboda shekarun da muka kwashe tare, kar wata barazana ta zo ta gifta a tsakanin tarayyar mu da Zainabu. Shi yasa na ga wannan shawarar yana da muhimmanci. Wallahi Umma, muna zaune, mun zauna za mu yi magana, kawai mutumin nan ya shigo mai gidan nan. In kin ga cin mutuncin da ya ma mahaifin Zainabu, abin da ya ɗaga mu hankali kenan dawowa cikin damuwa. Wallahi maganganu, baƙaƙen maganganu da yadda har neman zagi na yi ma har yana ce min wai matsiyacin banza.
Matsiyaci kuma?
Haka ne. Kin san Umma, masu kuɗi ba su da mutunci. Ni abin da na saka a raina shine ina addu'a Allah Ubangiji ya taimake ni in samu arziki. Umma, in na samu arziki mahaifin Zainab ya daina gadin nan. Insha Allah.
To ya za a yi tun da wajen neman cin abincinsa ne? Haka dai za a ci gaba da rayuwa. Kai da Allah ya baka ikon sauke nauyin da ka ɗauka. Ya baka ikon sauke wannan niyya naka na gari a cikin zuciyarka.
Amin ya Allah Umma. Na gode da goyon bayan da kika bani.
Na kawo maka abinci baka ci ba, na bi ka da shi ɗaki baka ci ba, ka dawo nan ka zauna. Magana ma kuma tana neman ka gagara yi min ita. Wai dan Allah me yake faruwa ne?
Kuruciya.
Kina so ki ce biki san abin da yake faruwa ba? Kina so ki ce min biki san me yake faruwa ba? To bari in gaya miki Hajiya Amina, wallahi na gaji. Na gaji da maganar rashin haihuwa nan. Wannan shine magana ta gaskiya, shine matsala ta.
Ni na ɗauka ma wata sabuwar magana ce.
Ƙwarai kuwa.
To maganar rashin haihuwa dan Allah me kake so maka? Na ga da kaina a matsayina na mace mai kishin mijinta, na ce na haƙura ka je kai aure ka samu haihuwar nan, ko ni ma na samu lafiya a gurinka. Baka je ka yi ba. To gaya min abin da kake so maka, auren zan maka da kaina?
Amma kin san Allah ya ce ka tashi in taimake ka. Kin san Allah ya faɗi wannan ko? Wani gudunmawa kika taɓa ba wa kanki?
Ina bayarwa.
Ba ni ba, wani gudunmawa kika taɓa?
Kamar ya babu wata gudunmawa, wace irin gudunmawa kake so in baka? Ni kwa ni na baka gudunmawa. Tunda na yi addu'a da kaina. Na yi wa kaina, na yi maka, kuma na sa malamai sun yi. Kuma kai ma ka yi ka sa a yi. Allah bai kawo ba, to gaya min wace gudunmawa kuma zan bayar.
Ni kin san na yi, amma ni ban taɓa ga yadda kika yi addu'a ba akan magana haihuwa. Ban taɓa ga wani malami da kake yawo wani abu, saboda haka kina yin abinki a gudundune. Kuma ina so in tabbatar miki, wallahi idan ana mata 1000 sai na yi dan na samu haihuwa.
Ina so, saboda Allah ne ya halatta ku yi. Huɗu aka ce ku yi. Ca aka yi ku yi huɗu, inda hali ma ku ƙara da kwarkwara. Kaga ko ba zan taɓa cewa ba za ka yi ba. Ba zan ce ba za a yi min kishiya ba, saboda ni kaina a gidanmu tasowa ta ban taso na ga mahaifiyata ita kaɗai ba, su uku na gani matan babana. Kaga ko ba zan hana ka yin aure ba.
A ke ai walhar muzuru kike, wallahi walhar muzuru kike. Idan muna zaune da ke zaki gaya min kina addu'a, amma na fita ta kan kike yi. Saboda haka ni na gaji, bari in gaya miki, idan ana mata 1000 wallahi tallahi zan yi dan na samu haihuwa. Kuma daga yanzu Hajiya Amina ina so ki sani na ɗaura ɗan ba akan neman aure, kuma zan fara shiri, kuma zan fita. Duk yariyar ta gama ta san cewa na isa, kuma ke duk wanda ya ganni ya san zan aihu. Ai kin zama scrap, ba wanda zai ganke ce akwai aihuwa a jikin zaki aihu.
Dare baya cin.
Ai kai ma baka tabbatar da cewa ni ba mai haihuwa ba ce. Sai ka yi auren za a tabbatar.
Faɗa kike Musa a baki Fir'auna a zuci, wannan kina magana ne. Turancin angulhe Sarkin Fawa, wallahi na san nufin. Aikin banza ne zaki wa iya yi? Matan babana uku ne, na taso na ga ubana ya mata uku. Ƙaryar banza ne zaki ga an yi mata uku a gidanku? Kuma duk na gane take taken ki, ai haka kuke. Haka kuke, mutum ya mutu ku tattara abin da kuka tattara ku gado, ba uwa ba ɗa ba jika. Wallahi sai na yi aure, kina so ba kina so ki kare mun kallo Hajiya Amina, ni ba irin wannan mazan ba ne wallahi. Na mutu ki wata yaki abin da yake so da dukiyata, to kina so ba kina so wallahi zan yi aure. Yar shila zan aura, ai kin zama scraps Hajiya Amina, ki zauna ki ci to ki kwanta. Wallahi.
Jinkiri.
Inda son samu ne ma ke kamata kina mun wanki kina mun guga, shine amfani ki. Amma magana ai ko ai kin tashi kin yi ban kwana da ita, yarinya zan auro dan ya taraf a zuwa sabon rayuwa. Allah kuwa.
Wai ka ɗaura ɗan ban neman aure ba haka take ba. Dama can magana ta nuna ka samu wadda zaka aura, kun gama magana ku. Shi yasa kawai ka zo kake wannan borin kunya a nan in ba wani abu. Ni yanzu har akwai wata magana da namiji zai gaya min wadda ban santa ba. Maza ne fa tabar makashi, maza rigar kaya.
Dakata! Me kike ƙoƙarin barbaɗa ma a kofan ɗaki kuma?
Au, sharri zaki ma? Ƴar sharri? Ni zan barbaɗa maki ƙofar ɗaki? Ararrabi ne na siyo zan sha maganin basir. Basir ne ya dame ni.
Wannan dai ba ararrabi ba ne, sai dai ki ce kin je wurin bokanki da ya zo ya baki magani zaki barbaɗa ma a ƙofar ɗaki.
Ke har kin isa ki ce ƙarya nike? To tunda kin yarda da hakan ne, ke ma sai ki je gun naki ki karɓo. Da Allah gafara.
Tabɗe can. Gaskiya wannan matan ba za ta sadu da bana rantsi da girman Allah. Wannan da zamanin kafirci ne ta da wallahi ba za ta musulunta ba. Allah dai ya tona asirinki tunda na samu na ganki. Abin duk abin da zaki min insha Allahu ba zai kama ni ba. Kin fara gani kenan daga yanzu.
Ƙuruciya.
Wallahi nake gaya miki. Kin san ko abin da yayi?
Eh. Yayi wani cin fiska kasaman da gaske.
Ya ce wannan, ya ce wannan, ya ce wannan, ni duk ban yadda ba ma.
Da jinkiri ko da za.
Sannan zuwa.
Sanda za a.
Lafiya alhamdulillah. Madalla. A ba komai, ku tsaya ku ci gaba da hirar. Allah ya muku albarka.
Amin ya Allah.
Allah ya muku albarka.
Da yunkuri.
Kuma ka san me Abubakar? In fa mun yi aure ba zan ce maka Abubakar.
Sai menene? Ok, a kake faɗa na san me za a faɗa.
Arziki ashe idan za a gwabji mai ƙarfi.
To kin dai ji abin da Alhaji yake shirin yi mu.
Tabɗija. Hajiya, ai idan kika bar Alhaji yayi wannan auren sai in ga kaman cin mutunci ne da kaskantarwa. Idan Alhaji yayi wannan auren kashin ki sai ya bushe.
To ya ke so in yi Sakina?
Ai kuwa dai da yanda zan yi. In ya san wata bai san wata ba.
Ke Sakina, ƙarya kike munafuka. Wallahi wallahi sai ranku ya ɓaci. Da ke da ita gaba ɗayan kuka ci gaba da shiga gona ta.
Ba Alhaji, mu fa ba wani abu muke shirya ba kuma babu abin da muka yi wallahi.
Ba maganar ka muke ba, hiran wata ƙawata nake ba.
Ko filin kacici kacici. Gidan nawa za ki zo ki ce hira wata ƙawarki. Munafuka, ni za ki kawo makirci. Ku mai da hankalinku. To bari in gaya muku, ni da kuke gani Alhaji Shehu, wallahi wandon roba ne ni. Kowa ya sa a cikin ku zan masa daidai.
Ina Alhaji, mu ai ba mu isa mu hana ka raya sunna annabi ba. Wane mutum? Allah ya ba da haƙuri kuma Allah ya ba da sa'a.
Idan ma addu'ar ku bata je har zuci ba, to na amsa muku da amin. Ina gaya muku na fi ƙarfin ku wallahi. Ke kuma idan na sake ganin ki a gidan nan da makamancin zance irin wannan, wallahi sai kin kwammace baki san Alhaji Shehu a duniya ba. Ki sa idan ki a nawa, ki buɗe kunnuwanki kuma ki saurare ni da idan basira. Ni da kike gani na, wallahi na fi hatsarin mota sharri. Kuma har yanzu ina da kwantenan sharri wallahi da take gefe na ajiye ta saboda irin ku, kuma sharri har sarasi nake. Ba irin fitsara da ban yi ba ina yaro har zuwa yanzu. Labarin kike ji, ni ne hadirin ƙasa fa wallahi, maganin mai kafudo. Allah za ku gane kuran.
Ƙuruciya bakin yaro.
Ji wata magana. Ni na san yanda za a yi.
Allah kawa.
Ina da yanda zan yi.
Menene labarin?
Zo ki ji.
Mu gane ƙarya ba ta ja da gaskiya.
Usaina. Usaina.
Na'am, Hadiza.
Lafiya? Tun daga bakin ƙofa nake ta sallama har na zo na zauna a kusa da ke baki sani ba.
Ke dai bari Hadiza, ina cikin tashin hankali da damuwa.
Wani irin tashin hankali kuma? Ai ke yanzu kamata yayi a zo a ganki cikin farin ciki bulbul da ke abinki. Kina shining. Amma dai duk ba haka kin rame. Ko dai ba abinci ne a gidan?
Ba ma rasa abinci a gidan nan mai rai da lafiya. Kin san me yake faruwa?
Sai kin faɗa.
Tun da aka yi auren nan, yau kwana 8 kenan. Angon da kansa bai san amaryar ba, amaryar ma bata san angon ba.
Subhanallahi.
Idan ya shigo ɗakina, sai dai fa ya kwanta ya kasa yin komai. Sai ki ji yana cewa wai kasala yake ji, ko kuma ki ji yana cewa wai nan na ciwo, can na ciwo. Amma fa idan ya koma ɗakin uwar gida, sai dai fa ki ga yana can yana ta walwala, har ma za ki iya jin kamar muryar sama.
Tabban gaskiya kin haɗu da sharrin kishiya. Gaskiya sai kin miƙe, sai kin tashi tsaye.
Sai na miƙe tsaye kamar ya?
Wannan abin da yake faruwa dole ne akwai abu guda cikin biyu, ko wani sihiri ko kuma wani mugun ƙaton makirci ta ƙulla miki. Dole ne sai kin miƙe. Shi yasa kawai komai ba ma ya tafiya daidai.
Gaskiya akwai alamun haka. Kin ga hatta da girki in na yi baya iya ci, sai dai ce min gishiri yayi yawa, magi yayi yawa, ko da abincin yana da daɗi.
A lallai ba banza ba. Ai kuwa shawarar da zan baki, ki shirya ki tafi gida ki je ki gaya ma iyayenki. In ba haka ba kuwa sai dai ki ji ana aure ko kuma gaba ɗaya ma ki rasa wannan auren.
Ai ko dole in ɗau mataki cikin gaggawa.
Malam Sabo, alkawarin da muka yi da kai rana ya yau, ka ce in dawo, to rana ba ta ƙarya. Na dawo, ina fata an dace.
Ƙwarai kuwa an dace. Kuma ne muka bishara da samun ɗa nan da shekara mai zuwa.
Allah Malam Sabo? To alhamdulillah. To Malam Sabo, ya abin ya kasance kenan ne?
Za ka iya tana ranar da ka zo nan?
Ƙwarai kuwa, rana irin ta yau ba, ranar Laraba. Na zo nan.
To, a bincikenmu ba ka da rabon haihuwa a kan kowa sai mutum ɗaya. Kuma idan za ka auri duk matan duniya, in dai ba ita bace, ba za ka taɓa samun haihuwa ba.
Wannan wace ce ita? Malam Sabo, na kasa fahimtar bayaninka. Ban fahimce ka ba.
Da Hausa fa nake yi maka magana. Kana da rabo ɗaya kuma akan mace ɗaya.
Wannan mace wace ce ita? Kuma 'yar wace ce, kuma a ina take?
Ranar da ka zo wajena bayan ka koma gida, macen da ka fara haɗuwa da ita a cikin gidanka, to ita ce matar.
Gaskiya ne, nan da na zo wajenka na koma gidana, na fara haɗuwa da 'yar mai gadin gidana, wata yarinya da ake kiranta Zainab. Ba shakka mun haɗu da ita a gida.
To ita ce wadda kaɗai za ka iya samun haihuwa da ita. Idan kuma baka aure ta ba, to ko ba za ka taɓa samun haihuwa da matarka ta gida ba har abada.
To ko in dai haka ne, babu abin da zai hana ban auri wannan yarinya.
Halayensa ne da arziki.
Kuma na gamsu, kuma na amince, kuma zan aure ta insha Allah. Yam. La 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 la. Zaman duniya iyawa ce, maganar duniya iyawa ce, in ka ji ta kama bakinka, in ko ka ji ya ta dame ki yan
Ba ka da tabbas. Ta dame ka dai kai da kake yi.
Hajjaju.
Ikon Allah.
Uwar gida sarautar mata.
Wannan haka yake. Wannan Sara baka da tabbas.
Sunana na yanka kenan.
Ɗazu ka fita rai a ɓace, yanzu kuma gashi ka shigo kana ta 'yan waƙe-waƙe. Me yake faruwa ne?
Wallahi daɗi nake ji kamar idi. Kayan karago, ka sa sabon ɗinki, ka fesa turare, iyalai kowa a raha za a tafi idi. Ai an da daga idi haka nake ji na. Daga gurin malami na nake. Ya gama mun bincike, ya birkito min matar da zan aura, kuma ina aurata zan samu aihuwa.
Malami ko dai boka Alhaji? Malami zai ce maka ga matar da zaka aura? Ai sanin gaibi sai Allah.
Eh? Malami ko boka? To in ma menene, ai da tsohon muke zuwa. Shi can muke haɗewa da shi ma da irin tasa buƙatar da yake zuwa ya faɗa.
Abin kuma har ya kai ga kan iyaye? To Allah baka hau. Sai ka gaya min wace ce yarinyar da zaka aura din wanda ya gaya maka.
To zan yi aure. Kuma yarinyar da zan aura ita ce Zainab. Yar gidan mai gadin na gidana, Zainab.
Wallahi baka isa ba. Kamayya! Ban gane Zainab ɗan mai gadi ba. Kaf a ce wai saboda tozarci da cin mutunci ka rasa matar da zaka aura duk garin nan sai Zainab yar mai gadin gidana?
Wallahi ba zai yi ba.
Waye ya gaya miki tozarci? A cikin aure akwai wulakanci, akwai tozarci a ciki. Shari'a ta hana na aure ta.
Ai ana barin halak ko don kunya. Bari ka jin gaya maka. Ban yadda ka auri wannan yarinyar ba. Duk garin nan, duk yadda kake so, daga kan gwamna, yar gwamna, sarki da wani mai faɗa ya ji a garin nan, wanda zai faɗa a ji, na yadda kowace ce ka je ka auro, amma ban da Zainab. Ban yadda ba, ban lamunta ba wallahi.
Ke, bari in gaya miki, ba ni zaki buɗe ido ba, mijinki ne ni. Ko ke ce antinanaye wanda ta kawo kishi duniya a cikin biyar, wace ce ke? Ke ba uwata bace, ba yar uwata bace, ba kanwar uwata bace, ba yata bace, kuma ba kanwar yata bace. Saboda haka ba haramun ba ne idan na aure ta. Wace ce ke? Mece ce ke? Kina zaune a gidan kina wahal da ni, baki aikuwa, sai dai ki ci ki sha ki kwanta ki ɗebi dukiyar ki abin da yake so, har akawun ne da ke. Ko an gaya miki ni bawa ne a wajen ki? To ita malami na ya zaba mu. Kuma wallahi idan kin ga ba ya auren nan ba, ko ta mutu ko na mutu. Saboda haka gwanda ki nutsu. Ehe, za a gane bambancin magirbin saran yakuwa da na rama.
Haka ne, haka ka ce ko? To bismillah, ga gurin nan, ka aure ta. A je a yi a gani din.
Ni ne boss a gidan nan, kuma bayan da kika sai abin da na shirya haka za a dama a sha. Ehe, aure dole bi ma cikin zama scrap kullun kullum ba su raino kin ki canjawa. Ba zan zama dan shila in canja rayuwata ba. Ina da kuɗi na tsaya da mutu haka ba mai gado na. Ki je ki kai wa tsofi kawai a tattara rungumar dukiya za a yi aure.
Haba baby, ya na ga kana ta sauri kuma ko naka kuma ba za ka gaya min ba yau?
Kinga, dan Allah dan Annabi ki rabu da ni. Na gaji da wannan abin da kuke yi. Na gaji. Haba. Ni wallahi yanzu ma likita zan je in gani.
Kuma mai gida ya fita da wuri haka.
Ni ba dai ban ma sani ba dai, anti.
Kin ga ƙanwata, kada ki ji kunyata. Faɗa min meye matsalar.
Wallahi anti, tun jiya da daddare ba abin da ya wakana tsakanina da shi. Kuma haka nan dai muka kwana dai, kuma ya fito yanzu a fusace zai tafi. Amma a burkice ka wani iri da anya ko namiji ne?
Lafiyayye ne shi. Ina dai tunanin ko abokanan shi ne suka dan bashi wani tsimi. Kin san yanzu angwayen yanzu ana ba su magunguna. To ko shine kila suka bashi abin yayi masa yawa. Kin san mazan nan ba zai faɗa mana gaskiya ba.
Akan me zai irin wannan wautan? Gaskiya anti, in ya zo don Allah ki masa faɗa. Ya daina irin wannan abu.
Kar ki damu. In ya dawo gidan zan taka masa birki. Ai kar ya ja mana gaba ɗaya. Kin ga, ki koma ɗakin ki ki gyara shi, kar ki baki ya iske. Zan ci. Ba dai amarci ba, ina ga yadda za a.